Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Baƙuwar Fuska na huɗu, wallafar Khadija Adamu Shitu, Mrs. Nuhu Muhammad Marwa. In Allah da yau za mu ƙaraso muku wannan littafi. Kuma muna godiya ga ɗimbin masu bibiyan mu a wannan kafa ta Kai Gama TV. Domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa, sai ku danna mana subscribe akan wannan tasha tamu, tare da kallon dukkanin tallukan da aka ɗora akan kowane bidiyo. Yin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma sukunin kawo muku shirye-shirye akai-akai ba tare da yankewa ba. Da fatan za ku ba mu haɗin kai. To shirin da ya gabata kun jin da muka tsaya, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Shi ko Mustapha ko motsinsa ma bai ji ba. Gaba ɗaya nisa, burinsa kawai ya ji Fahima ta magana, sai dai kunya ce ta sarƙe ta. Kalamansa masu nauyi sun dabaibaye ta, da ƙyar ta iya furta, yaya aka yi bayan bari na gidan? Ya ɗan yi shiru yana tunani, ina zaton Ismaila ya miki bayanin komai tun da tare muka zo. Ta ce Ismaila ai ni ban sake ganin sa ba tun lokacin da ya tafiya bai dawo ba. Ni kuma Ilham ta riga ta kore shikenan ban sake ganin sa ba. Na yi ƙoƙarin sake zuwa na duba jikinka, masu gadi suka dake ni. A kaina suka dake ni har na kwanta a asibiti. Lokacin da na samu sauƙi na je gida na tarar da iyayena sun zo daga Saudiya. Ya zame ya zauna daga durƙusan da ya. Kina da wanki ce baki bace Minal Fahima, wadda suka yi faɗa da Ilham ta karya mata hannu. Wani guntun murmushi Fahima ta yi. Ban taɓa tunanin za ka kasa bambance ni da wata mace ba. Ni Fahima ni ce muka fara haɗa ido da kai lokacin da nake karanta maka Alƙur'ani mai girma. Sannan na tafi na bakka lokacin da Ilham ta shigo har cikin ɗakinka ta kore ni. Da laifin wai na ƙi jin gargaɗin da ta min na daina zuwa wajenka, ko ka tuna lokacin? Mustapha ya ce ƙwarai na tuna. Sannan ta ci gaba da cewa, to tun daga wancan lokacin ban sake ganin fuskarka ba, sai yau da nake tsammanin ganin baƙo fuskar yayana a gidan nan. Tun kafin ta kammala bayaninta ya yi shiru yana nazarin wasu abubuwa da a yanzu yake hange, waɗanda suka bambanta Fahima da Minal tun a can baya. Yadda muguwar kamar su ta sa ya kasa bambance su tun a farko. Yadda Minal ke hausarta ta bambanta da ta Fahima. Sannan akwai salon kallon Fahima inda ya bambanta da na Minal. Mustapha ya soma bata labarin abubuwan da suka faru har zuwa lokacin da ya dawo gida. Ya gama amincewa wannan ita ce Fahimarsa da yake jin ƙaunarta har cikin jininsa. Yabo da godiya yake wa Allah da ya sada shi da ita, ba tare da ya furta Minal kalma irin ta so ba. Sai dai ya nuna tsananin mamaki na irin kamar da suka yi da Fahima. A nan Fahima ta yi shiru domin ta tuna da ɗan ƙaramin hoton da Umma ta nuna mata. Ta ce yayarta ce. Tabbas ko ita ba don Umma ta ce mata yayarta ba ce, ta yi tsammanin ita ce a hoton. Saboda haka ta ce ni ko zan so ganin wannan mai kama da ni ɗin. Mustapha ya ce ya zama dole kusan juna. Zan yi ƙoƙarin ganin kun haɗu. Sun shagala da hira har sai da aka kira sallan magariba, sannan Fahima ta koma cikin gida. Mustapha ma ya nufi masallaci. Lokacin da ya nufi inda liman Malam Babba yake alwala, ya ce Mustapha kai ne haka yau ka shigo masallaci da ƙafafuwanka? Mustapha ya ce ni ne. To Allah ya ƙara sauƙi, mun gode wa Allah. A haka aka cika ana ce Mustapha murnar ƙara samun lafiyarsa. Lokacin da Fahima ta koma dukkaninsu suna sallar magariba, ba ta ɓata lokaci ba, ita ma ta alwala ta gabatar da tata sallar. Da daddare bayan kammala cin abinci suna zaune a falon Gwaggo Amarya suna hira. Mustapha ya shigo da sallamarsa. Gwaggo Amarya ta ɗago ido ta kalle shi. Rabonsa da shigowa da ƙafafuwansa tun kafin ya bar gidan, sai dai a shigo da shi cikin wheelchair, wanda duk lokacin da ta gan shi zuciyarta takan yi rauni ta cika da damuwa. Wannan ganin da ta yi masa ya sa ta cikin farin ciki da godiya ga Allah. Ya durƙusa kan gwiwoyinsa yana yi mata barka da hutawa, ta amsa masa. Ya dubi Fahima tare da gyara zamansa. Ita kuma ta saurin ɗauke kai. Ya sake yin murmushi. Umma, wannan ita ce yarinyar da na taɓa baki labarin taimakon da ta taɓe min lokacin da na kwanta ciwo. Duk wani ɗawainiya da hannuna ba zai iya aikata ba, ita ce take min, tare da yi min addu'o'i. Ba Ummu ba har sai da Juwairiya suka sake dubanta. Ummu ta ce ai kanwarka ce Fahima, domin ya ce ga kanin mahaifinka Abdulhamid, wanda lokacin da ya bar gidan nan kana ɗan ƙaramin yaro. Ba na zaton za ka iya tuna da shi. Mustapha ya shiru yana tunani, tabbas zai iya tuna domin yakan zauna tare da shi har a cikin gidansa da matarsa Inna Kaltum.
Wadda kusan a wurinta yake wuni. Lokaci ɗaya ga wurin nasa a rufe. Idan ya tambayi Umma sai ta ce masa sun yi tafiya ne. Har ya gaji ma ya daina tambayar ta. Shike ya manta da su. Sai yanzu da ya tuna ya ce da ummansa, ban manta ba. Gidan baba na Gwaggo Kaltum. Tabbas ba ka manta ba, in ji Umma. To Fahima ya ce a wurinsa. Amma abin mamakin, ya aka kika kasance a gidansu Mustapha? Ko kina da wata alaƙa da matar tasa? Fahima ta girgiza kai alamun babu. Sannan ta soma ba su labarin yadda aka yi ta taho Najeriya da dalilin da ya sa aka kai ta gidan Mustapha. Umma ta ce Allah kenan, buwa ya gagar misali. Mayan yadda ya so. Mustapha ko ido kawai yake bin Fahima da su, domin zuciyarsa ta gama narkiya da tausayinta. Su Juwairiya ko sharar ƙwalla suke. Mustapha ya ce, Umman, na ganin zan shirya na kai Fahima ta ga 'yar uwarta, ita ma Minal ta ga ummanta. Umma ta murmushi. Za mu yi magana da mai martaba, idan ya amince a yi hakan shi kenan. Ka koma ɓangaren ka haka dare ya yi. Ta lura idan za su kwana a nan hira ba za ta ƙare ba. Mai martaba yana ɓangaren ta, saboda aka ta samu isasshen lokaci ta tattauna da shi akan abubuwan da suka faru da buƙatar Mustapha ta sanya sada Fahima da 'yar uwarta. Mai martaba ya ce shirya zuwan nasu, zai sanar da shi lokaci. Ismail ya yi wa idan Minal ya gani tun sanda suka yi maganar cewa ita ba ƙanwarsa bace, bata sake ganin sa ba tsawon kwanaki 2. Domin ita bata yaƙi da zuciyarta ba wajen cusa Ismail ta karɓe shi a matsayin miji farar ɗaya. Ita kam ta san shi ba haka yake so ba. Tunda ta san akwai wadda zuciyarsa take so, dole ya yaƙi da zuciyar tasa kafin ya karɓi kyautarta a matsayin mata aure. Tana so ta ji matsayinta a bakinsa ta kuma rarrashe shi, amma ta daina ganinsa. Da sassafe yake fita kuma zai kai ƙarfe 12 na dare bai shigo gidan ba. Saboda haka da ta idar da sallah asuba ba ta sake koma bacci ba. Ta shirya tsaf, ta yi kyau cikin riga da zani na atamfar sufa bulu da ruwan goro wadda Daɗi Kasim ya ɗinka musu iri ɗaya da Sadiya. Har takalmi ta sa ta ɗauki jakarta. Kallon taga kawai ta yi ta ga shigo Ismail, tana hango shi ya shigo, ya yi kyau cikin shadda ruwan zuma ya gwiwa. Riga kuma ba ta da faɗi sosai. Ta sauke ajiye zuciya, yana shiga wurin mama, ita ma ta fito ta nufi inda yake ajiye motarsa. Saman motar baba ta hau ta mai da hankali akan wayarta tana yin game tun daga nesa ya hango ta. Sai dai bai yi mamaki ba, ya san dole ta neme shi. Shi ɗin ma ya kewarta. Yana zura makulli jikin murfin mota ya ce, kai mai kike a nan? Ta janye kallonta daga wayar ta ɗan ɗaga saman motar. Bata ba shi amsa ba, ta buɗe gaban motar ta zauna. Ya kunna mota yana ƙoƙarin yin baya. Ya ce, ina zuwa haka da sassafen nan? Ta ba shi amsa da cewa wurin Daɗi zani. Ya ce, to gashi kuma ina sauri, sai ki bari idan direba ya zo ya kai ki. Kasa magana ta yi saboda ɓacin rai. Ta san da ta buɗe baki ma kuka za ta yi. Sai idanuwanta da suka cika da ƙwalla. Na ce ki fitar direba ya kai ki. Ni sauri nake yi, ko baki ji ba ne? Ya faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa. Bata fita ba, bata kuma motsa ba, sai idanuwanta ta ɗago ta kalle shi. Tsaki ya ja, koyaushe yarinyar nan tausayi take bashi. Hakan yana sa ya kasa ɗauka wani mataki mai zafi a kanta. Ya soma tafiya, ke dai kin fi son na ɓata lokaci ko? Tana ji yana mitarsa ba ta magana ba har sai da ya shiru. Sun ɗauki hanyar zuwa gidan kawun sannan ta ce, yana baba ya maka magana auren mu, shi yasa kake fushi da ni haka? Rasa amsar da zai ba ta yi, da ta je ya yi shiru ta ci gaba da cewa, ba laifi na ba ne, kada ka yi fushi da ni, kamar yadda ka ji maganar ni ma haka na ji ta. Oh no, ba fushi nake da ke ba, kin gane ko? Yanayin maganar ne zo min ta yadda ban zata ba. Ba kuma ba zan iya zama da ke ba ne a matsayin mata aure na ba. Kawai dai na riga na yi wa Mustapha alƙawarin aura masa ke. To ya zan yi? Shi kuma Mustapha me zai ɗauka lokacin da na ce masa na fasa ba shi ke, kuma ni ne zan aure ki? Minal ta katse shi da cewa, amma ka yi tunanin Mustapha ya nemi kallon Fahima ne, yarinyar da suka shaƙu tun farko. Ba za ka sha wahalar fahimtar da shi ba idan ka nuna masa cewar ni ɗin Minal ce ba Fahiman da yake zato ba. Sai dai idan baka ra'ayin aure na ne kawai, mu je wurin Daɗi ka sanar da shi. Na san ba zai ga laifinka ba kamar yadda kullum nake da laifi a wurinsa. A yanzu ina son ne masa biyayya ne ta mahaifi kamar yadda hakan ya zame min wajibi. Tun farko rashin sani ne yasa nake ta saba masa. Zan so na wanke masa zuciya ta hanyar zama matarka ne maka biyayya ta har abada. A kasa magana har lokacin da suka isa gidan. Minal ta fito daga cikin motar ta gyara mayafinta ta soma tafiya. Kwanta ya akan sitiyarin motar yana kallonta. Babu magana ba Derek, da abin da ta faɗa gaskiya ne.
To amma idan ya juya ya tafi, bai san abin da Minal za ta faɗa Kasim ba. Kaɗan daga cikin aikinta ta sanar da shi ya ce ba a santa. Don haka kafin ya daina ganin ta ya buɗe mota ya fito bayanta. Yanayin takunta a hankali ya ba shi dama ya same ta. Tare suka shiga falon. Alhaji Kasim ne a zaune yana kallon tashar BBC News yana sauraron labaran duniya. A gabansa ta durƙusa ta gaishe shi, Ismail ma ya durƙusa suka gaisa. Alhaji Kasim ya ce, lafiya dai? Na gan ku da sassafe haka. Ismail ya san koyar da kai. Lafiya kalau. Wajen aiki za ni ya sa na zo mu sauke ta nan. To madalla. Ismail ya miƙe, sai na dawo. Ya durƙusa daidai inda za ta ji shi a hankali ya ce, idan na dawo zan biyo mu koma gida. Sai bayan fitarsa sannan ta ce, Daddy, na zo ne na roƙe ka gafara akan duk abin da ne maka. Ya ce, baki mun komai ba Aminatu, idan ma kin yi min na yafe miki. Ni dai fata na ki zamo mai biyayya a koda yaushe, kamar mahaifiyarki da muka zama na mutunta juna da haƙuri da juna. Safiya ta sha wahala a zaman da ta yi a gidanmu, ta kuma yi haƙuri, shi yasa nake son ne muke kyakkyawar tarbiyya domin ki koyi da hali na gari. Minal na shara hawaye ta ce, Daddy, ina son ganin ummana. Alhaji Kasim ya ce, na fi ki son ganin Safiya, sai dai ban san inda zan ganta ba. Na taɓa jin labarin tana Saudiya. Duk zuwan da na sai na bincike ta, amma ban ganta ba. Ki yi haƙuri, idan da rabon za mu sake ganin fuskokin juna za mu ganta. Sai dai akwai mahaifiyarta, ita ma tana son ganin ki. Amma ina tsoron kai ki wurin su. Ina gudun kada su sake jefan min ke da muguwar maganar da suke miki a can baya. Mahaifina ne kaɗai ya rage min mai ƙaunata a cikin zuri'ar gidanmu. Har ba na son tuna irin alkaba'in da suka dinga jefa na da shi. Shi yasa ban kai ki wurin inna ne ba. Amma akwai shirye-shiryen da nake yi kafin lokacin bikin ku, zan kai ki ku gaisa. To Daddy, na gode, ta faɗa tare da miƙewa ta nufi ɗakin Anti Zinatu. Kwanaki 6 kacal da Fahima ta a cikin gidan sun bayyana da irin ƙaunar da suke wa junansu ita da Mustapha. Domin baya jin kunya nuna kulawarsa a gare ta. Shi da kansa ya ɗauki ɗawainiyar yi mata rakiya duk inda ta sa kafa, saboda haka maganarsa ta zagaye gidan sarautar. Liman babba ne ya ba da shawara a ban Mustapha ya yi wa Fahima rakiya kamar yadda yake buƙata. Yana da tabbacin samun sauƙinsa. Akwai alheri a cikin alaƙarsa ta shaƙuwa. Shi da kansa mai martaba ko da yaushe cikin mafarkin yaran nasa biyu yake yi. An fassara mafarkin a koyaushe akwai rabon haihuwa na gaggawa tsakaninsu. A ɓangaren Mustapha, mai martaba ya gama yi masa duk wani shiri da ya dace tun a can. Sai dai shirin mai da Fahima sarauniyar mata kawai suke yi. Mustapha ya yi wa Dr. Ismail wayar zuwansu. Gidan ya cika da hidimar saukar bakinsu. Motoci ne suka dinga tsayawa a ƙofar gidan har kamar guda 5. Dr. Ismail suna tsaye dogari ya suma buɗe Mustapha ƙofar ya fito. Ismail ya miƙa masa hannu haɗe da taya shi murna, shi kuma ya ja dokta a jikinsa ya rungume shi. Dan uwana, kada mu yi haka da kai. Ina son nuna matata kai dan uwana ne. Dr. Ismail ya ce, matarka? Yaushe ka sake yin aure ba labari? Mustapha ya ce, ba mai auren ba. Na dai kawo ta ne ka gane min ita. Shin ta dace da ni? Ya dubi Minal da take te masa murmushi. Kanwata, zo ki taya na zaba. Ita ma ta bi shi a baya suka nufi inda motar take, ya buɗe murfin motar. Fahima ta zuro kafafuwanta kamar yadda ta zata yar uwarta ce a gabanta. Sai buɗe baki ta tana mamakin kamar ta da wannan baiwa Allah. Kamar ita ce ta kalli madubi. Fahima kwa tana fitowa ta rungume ta tana kuka. Yar uwata ce ke Minal. Mahaifiyarmu na can tana ciwon rashin ki a kusa da ita. Minal ta tsaya kawai tana kallon ta. Mustapha ne ya janye ta daga jikin Minal. Ba na son kuka fa. Ki nutsi ki warware mata komai cikin nutsuwa. Ta kasa sakin hannun Minal har sai da suka je inda su Mustapha suka nufi sashen su Ismail, su kuma suka shiga cikin gidan. A falon mama Fahima ta kasa nutsuwar sa wani abu a cikinta har sai da ta fahimtar da Minal alaƙarsu. Mama ce ta ce, wannan kama ta yi yawa yar nan. Ai ko ba dogon bincike kamar ku kaɗai za ta ganar da ku ku ƴan uwan juna ne. Minal da sauri ta shiga ɗakinta ta ɗauko wayarta ta sanar da Daddy. Yau ta ga ‘yar uwarta kuma za ta bi ta ta sada ta da mahaifiyarsu. Tambayoyin da yake mata a taƙaice take ba shi amsar su. Ya lura ba ta cikin nutsuwarta, amincewarsa kawai take buƙata. Don haka ya amince mata, amma ya ce kada ta kwana, kuma idan ta dawo ta same shi a gida. A can ɗakin Dr. Ismail cikin kwanciyar hankali suka warware wa junansu abin da ya kwantar da hankulansu da sa zuciyoyinsu cikin farin ciki. Amincewar haɗin iyayensu na auren yaya da ƙanwa.
Masu kamar kwabo da kwabo, matsayinsu na abokan juna da suke jin kamar ciki ɗaya su masu ka fito. Fahima da Minal suka shigo haɗe da sallama. Minal ce ta ce, "Ya har yanzu ba ku gama ba? Ni fa na shirya." Mustapha ne ya dubo Fahima. "Har kin gama ke ma kin ci abinci kin huta?" Fahima ta narke murya. "'Yar uwata ta damu tana son ganin Ummu. Kuma ku tashi kawai mu tafi. Idan mun je can sai ku ci." Mustapha ne ya nuna mata gefensa, "Zauna a nan." Ba musu ta zauna kamar yadda ya umarce ta, sannan ya dubi Minal. "Ki yi haƙuri yayan mu kanwace ta ɗan ci wani abu. Kin san tafiya daga Kano zuwa Daura akwai ɗan nisa." Ismail ya ce, "To ke ma ki ɗan zauna man kafin su gama. Kin ga baƙin da suka zo da su ma ba su gama ba." Dole ba dan taso wata zauna kan hannun kujera. Mustapha da kansa yake ba Fahima abinci. Ita kam hakan ya fiye mata daɗi a koda yaushe. Domin ta saba lokuta da dama abu ne yake ba ta yana rarrashin ta ko Ummu. Mustapha ya dubi Dr. Ismail. "Ka san abokina, lokacin da nake kwance ina matuƙar jin ciwo. Idan na ga Fahima ta sa abinci a gaba ta kasa ci, sai ta awa ɗaya fa tana cin ɗan ƙanƙanin abinci. To na ga haka ina jin kamar na tashi na dinga bata kamar yadda take ciyar da ni. Domin na lura abin da take buƙata kenan a wancan lokacin." Ismail ya ce, "Ni kuma yarinyar nan tausayin da take bani, idan na shigo na ganta ta zauna a gaban ka ta haɗa kai da gwiwa, sai in ji tausayin ta matuƙa." Fahima ta ce, "Ni kuma tausayin kwanciyar da Mustapha yake nake ne. Mutum kullum a kwance." Kafin ta rufe baki sun so mu jin shashshekar kukan Minal. Fahima ta miƙe tsam. "Menene yar uwa, me ya same ki?" Dr. Ismail da ya san halin kayansa ya miƙe ya nufi inda take. A daidai kunnenta yake raɗa mata. "Ya kamata ki sa kukan nan naki aya. Domin yanzu ba auta kike ba. Kina da ƙanwa. Kuma idan ta gane kina da saurin kuka rena ki za ta yi." Ya sa hannu ya share mata hawayen, ya samu ta shiru. Ya juya ɗauki farantin dambun nama da Fahima take ci. Ko kuma malamai jaran ya isa haka. Ai sai ku sa zuciyar 'yan mutane ta buga. Mustapha ya ce, "Ka dai sake gaya mata mu ƙannanta ne. Kuma ta kusa zama mami, ba mu ba ma 'ya'yanta ma rena ta za su idan tana shagwaba. Yaya kana jin sa ko?" Fahima ta ɗaga ƙaramin fulo ta jefa masa. "Bari ne miki maganin sa." Mustapha ya ce, "Tuba nake babba yaya. Kada ki sa yanke min hukuncin da zai hana ni bacci." Ya miƙe, "To mu je ko?" Ismail ya ce, "Ranka da ɗayan labai." Mustapha ya waje. Abdulhamid ke son haɗa masa lemon juice. Tunda duk yawan ma'aikatan gidan ta fi sha'awa haɗa masa iri-irin waɗannan lemon da kanta. Tana yanka lemon yana matsewa da abin matsa lemon. Sun baje a falon gidan wanda su kaɗai ne a ciki. Aka ƙwanƙwasa ƙofar, ta zo ma ƙoƙarin miƙewa saboda nauyin da cikin ta yi, domin lamarin tashin sai da dabara. Alhaji Abdulhamid ya nufi ƙofar ya nema ta dariya. "Idan har ke ce za ki buɗe sai a daɗe a tsaye." Yana buɗe ya ga Fahima da Minal, ya cika da mamaki, ya ba su hanya suka shigo. Fahima ce riƙe da hannun Minal, a haka suka isa gabanta suka durƙusa. Ita kuwa mamaki ne yasa ta kasa magana har sai da Fahima ta ce, "Ummu, ‘yar uwata ce Minal da kike begen gani." Duk da katon cikin jikinta bai hana ta janyo Minal ba, ta rungume ta tana godiya ga Allah. Bayyana farin cikinsa a wannan ranar abin baya misaltuwa. Sun manta da kowa da komai sai kansu har sai da aka kira sallah. Alhaji Abdulhamid yana can da su Ismail a ɗakin baƙi. Shi ma ya farin cikin ganin Mustapha, yaron da yake tunawa tsawon lokaci, saboda shakuwar da suka yi. Da farko bai ma gane shi ba, sai da ya faɗa masa sunan da yake gaya masa a wancan lokacin, wato Baba. Har sai ƙarfe 9 na dare sannan Kasim ya wa Dr. Ismail waya ya ce su da gida, dare yayi. Shi ma ya kira wayarta har ya gaji bata ɗaga ba, har sai da ya tura aka kira masa ita. Hajiya Safiya ce, "Ke mitar yanzu dama ba barin ke yake kwana ba. Ki haƙuri Ummu, ni ba na son tafiyar, amma zan roƙe shi na dawo gobe." Ya sallama da Hajiya Safiya suka je gidan Alhaji Kasim. Ismail ya koma gida har misalin ƙarfe 12 na dare. Kasim da Minal game da Zinatu hira Hajiya Safiya suke. Alhaji Kasim yana jin daɗin sa da auren Safiya da ta yi a Saudiya, ba sharholiya ba, amma ƙasan zuciyarsa yana jin kishi. Shikenan ya rabu da Safiya, ba za su sake zama a matsayin ma'aurata ba kamar yadda ya ci buri. Suna cikin hirar ne kiran Fahima ya shigo wayan Minal. Tana ɗaga, Fahima ta mata albishir da cewa Ummu ta haihu yanzu nan, an samu baby boy. Murna ta dinga yi, wai Fahima ta sa mata kukan baby ta yi. An yi sa'a yana ta janyara kuka lokacin da tabbanni take masa wanka.
Sai da ta ji kukan bebi sannan ta ce a ba Umma ta mata barka. Umma na yin sallama sai ta ce, ga baba zai maki barka. Haka Alhaji Kasim ya ɗauki wayar ya mata sallama sannan ya ce, Safiya ne miki murna samun lafiya. Allah ya raya shi. Ta ce, amin Kasim, ina godiya da irin riƙon da kai wa Aminatu. Na ji daɗin ganinta. Allah ya biya ka da aljanna Firdausi. Sai an jima. Ta katse wayar, ya shiru kawai muryar Safiya ta tuna masa da abubuwa da dama. Shikenan sun rabu kenan. Washe gari da safe tare da Zinatu suka nufi gidan don yi mata barka. Hajiya Safiya bata manta da Zinatu ba, har godiya ta dinga yi mata. Ranar suna yaro ya ci suna Al'amin. Bikin sunan ya haɗa manyan mutane da dama, sannan kuma ya ƙayatar saboda babu ce kawai ba ci ba. Duk wani masoyinsu ya yi bajinta wajen nuna musu ƙauna. To bayan shekara ɗaya dubban mutane ne suka shaida ɗaurin auren Fahima Abdulhamid da Mustapha Nuhu Sarki Daura, sai Dr. Ismail Adamu da amaryarsa Aminatu Kasim Gezawa. An fara ɗaurin auren Minal a Gezawa wanda Hajiya Safiya ta haɗa da biki na mata a can. Ranar ɗaurin auren aka ɗunguma Daura aka ɗaura auren Fahima da Mustapha. Idan na ce zan faɗa muku yadda aka ƙayata bikin waɗannan masoya masu tarihi, to sai na cika littafin ban gama ba. Sai dai na bakku da harka ta kuɗi da ilimi da mulki. Ya za ta kasance? Ya zama dole komai ya haɗu. Amare sun sha gyaran jiki da goge-gogen kayan ƙamshi. Duk inda suka gifta ƙamshi ne kawai ke tashi. Irin kayan matan nan ne dai Hajiya Kyauta ta ba da shawara kada a basu, domin su yara ne. Idan sun ɗan yi kwana biyu sai a aika musu. Ruwan kankana da zuma da madara aka haɗa musu suka shanye, haka ma ya ishe su. Sati guda aka yi ana shagalin biki. Minal aka fara kaiwa gidanta da ke Nasara GRA. Sannan aka kai Fahima gidanta da ke Daura cikin gidansu Mustapha. Aka ware musu ɓangare guda. Tsarin komai ya ji abin sha'awa. Sai kamshi da yake tashi mai ratsa rai a cikin gidan. Duk wani abu da ake na al'ada cikin gidan an yi shi. Lokacin da ango Mustapha ya shiga ɗakin amaryarsa Fahima, sai ya dinga ji kamar da can ma ba aure ba. Wani al'amari ne mara daɗin fassarawa. Lallaba amaryarsa yake, shagwaba sosai take zuba masa. Shi kan biye mata yake yi, domin yana jin zai iya mata duk abin da ta tambaya. Da sanyin safiya ne yana motsa jiki a tsakiyar falonsa. Fahima ta farka daga bacci, ta yi wanka, ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ɗinkin ya dace da jikinta. Ta ɗaure gashinta a baya, ba ta ɗaura ɗan kwalin kayan ba. Sai ta lulluɓe mayafi ɗan ƙarami mai shara-shara ta nufi falon Mustapha. Yana kwance yana ɗago yana motsa jiki, duk gumi ya rufe shi. Ta durƙusa a gabansa da gefen mayafinta, tana yi masa wasa a kunne. Ya kasa juriya ya zube yana mayar da numfashi. Ita kuma ta ne masa dariya yadda yake kurin cewa duk abin da za ta yi masa ba zai kasa irin wannan motsa jikin ba. Miƙewa ya ɗauki tawul ɗinsa yana goge jiki ya shiga banɗaki, sai da ya gama cika ruwa tap a bahon wankan sannan ya fito. Hankalinta na kan wayarta, bata san lokacin da ya lallaɓo ba. Sai jita ya ɗaga ta sama, ta zo roƙonsa ya bari, shi kuma ya ce sai ya rama. A cikin bahon da ya cika da ruwa ya sata. Ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka, ya ce, ai na faɗa miki ki daina wahalar da kanki kina wanka ba ki jira ni, domin ko kin yi sai kin sake. Dariya ta yi tana mamaki, wai abin da Mustapha yake faɗa mata da gaske yake yi kenan? Komai shi zai mata ko ya sa ya mata? Wanka, sa kaya, ba ta abinci. Da farko ta ɗauka na ɗan kwanaki ne kawai, a yanzu ta tabbatar da gaske yake, domin sun ɗauki watanni 6 kenan, har da ɗan ƙaramin cikinta na watanni 5. Amarya Minal ma ana nan da ciki. Duk sanda suka haɗu tambayar ita ce, tsakanin Minal da Fahima ya fi raki ne? Minal ce ta fara haihuwar ɗanta, komai da komai kamar kakansa wato Kasim, don har cindan nan shi ma yana da shi. Ranar suna aka sa masa suna Alkasim, tunda dama shi ya biyo, sai suke kiransa da Amir. Kwanaki 14 ne a tsakaninsu da Fahima, ita ma ta haifi ɗanta kyakkyawa. Ranar suna aka sa masa sunan Dr. Ismail. Lokacin da suka yi 40 ne Mustapha ya shirya musu tafiya Ingila don taya abokinsa ɗan uwansa Abdullahi murnar samun haihuwa tare da matarsa Zahara. Sun samu yarinya wadda ta ci suna Fatima Zahara. Tare suka yi wannan tafiyar da Hajiya Kyauta, ita ke kula da Ismail wanda babansa ke kira da aboki. Daga can ne za su wuce Umara sannan su dawo gida. Tun suna can suka samu labarin rasuwar kakan Minal wato Malam. Wannan zaman makokin ne ya sanadiyar shiga Hajiya Safiya cikin gidan.
Tare da Minal da Dr. Ismail da kuma Alhaji Abdulhamid. Zaman kwanaki 3 da Kasim da Abdulhamid suka yi ya ƙara musu fahimtar juna da ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. Ƙannan Kasim da yawa Hajiya Safiya ta tausaya musu, ganin yadda suke cikin talauci da ƙuncin rayuwa. Ita dama hannunta na alheri ne, haka ta dinga yi musu kyauta ta bajinta. Zinatu kuma na ƙorafin yadda take fama da Kasim ya ƙi taimaka musu. Hajiya Safiya ta ce, haka za ki ci gaba da shawo kansa a hankali, zai yi yadda ake so. Minal ranar kwana 2 ta zo, Daɗi ya hana ta zuwa saboda kuka. Zafi yake ji, ta ɗin ma zafi ne ya dame ta. Haka ta zame ta koma gidan Innani ta zamanta. Shi ma dokta gidan ya zama kamar gidansu, saboda haka suka yi zaman sa gindin bishiyar tsakar gidan. Ranar sadaka 3 kuwa ana ta zuwa yi. Ya ce yana tsoron kada su shaƙi ƙwayoyin cuta, su zaman su kawai. Ta yi wa Ummu waya ta faɗa mata. Amir ne baya jin daɗi. Lokacin da aka yi sadakar bayan Hajiya Safiya ta koma gida, take nuna Abdulhamid jin daɗinta na yadda ta ga suna mutunta juna shi da Kasim. A da ta ji tsoron yadda yake nuna kishinsa akan Kasim, kada abin ya zame musu gaba. Alhaji Abdulhamid ya ce har gobe ina jin kishin Kasim, sai dai kishinsa da nake yi bai zamo ƙiyayyar da zan yi gaba da shi ba, saboda ina tunanin ko bayan raina zai iya riƙe min ke, saboda son da yake miki. Hajiya Safiya ta ɓata rai. Tunda ka fara zancen mutuwa mu ban maganar. Alhaji Abdulhamid ya murmushi. Mutuwa ai ta zama dole Safiya, sai dai mai fatan gama da duniya lafiya. Ta miƙe za ta bar masa wajen, ya janyo hannunta. To shikenan Safiya, na ban maganar. Gidan da Ilham ta zauna tun kafin tafiyar su Mustapha ya sa an gyara gidan sosai, saboda haka lokacin da suka da anan suka sauka. Dahirin ne ya kula da hidimar gidan. Kwaskwarimar da aka yi masa za ka yi zaton har fasalin gidan aka sauya, saboda ƙayatuwarsa kama a Turai. Kayan alfarma aka zuba na ke cire ne, inda Minal ce ta ɗauki nauyin gyara da tsara gidan. Komai sabo aka sa. Misalin ƙarfe 10:30 na dare suka sauka. Minal da Ismail ne suka je tarasu da motar Mustapha da direba a ciki, wanda ya ɗauko su har haraba gidan suka shiga. Sannan Dr. Ismail da Minal suka fito daga tasu motar, suka rungume juna su ne musu barka da zuwa. Dr. Ismail ya karɓi takwaransa ya rungume shi, ya ce ɗan uwa yaro na yayi wayo sosai. Mustapha ya ce da ƙiriniya ba, ya fi ƙarfin mamansa, idan ta ne masa wasa za ka ga kamar suna kokawa ne. Ya so gwada yadda Fahima take. Suka sa dariya. Ya miƙa mai renansa ta shiga da shi. Dr. Ismail ya ce to za mu wuce, sai mu ce Allah ya huta gajiya. Mustapha ya ce ah, ba za ku shiga ba aboki? Ismail ya ce dare ya yi sosai. Minal ta ce mu shiga mana dokta. Ya buɗe mota. A'a. Minal ta matsa jikin Fahima ta raɗa mata yadda za ta yi amfani da wata alawa da ta ɗalibi hannunta ta sa mata. Ismail ya ja kunnenta, ke dai kin zama babbar kwabo. Ta saki ya ƙara. Mustapha ya ce a'a, ka bar babbar yaya ta raɗarta, don na san raɗarta mai amfani ce. Suna dariya. Ismail ya ce a tashi lafiya. Duhun dare da tsabar gajiya ya sa Fahima bata gane gidan da suke ciki ba. Da gari ya waye, aboki na ta wasansa tare da babansa har ya gaji ya soma kuka. Ya ɗauke shi ya gangara ƙasa da shi ya shiga ɗakin da Hajiya Kyauta take. Tana zaune tana shirya kayan da suka dawo da su. Ta ce ya abokin baba yake kuka? Mustapha ina yar Hajja? Mustapha ya ce bata tashi ba. Shi kuma halinsa idan ya ji yunwa ba jira. Ta ce kashe ci abincinsa. Hajiya Kyauta tana karɓarsa. Mustapha ya nufi ɗakin da ya kwanta jiya. Shi ma an gyara shi tsaf, sai kamshi da yake tashi kawai. Inda gadon yake ana aka bar shi, sai dai an sauya gadon ya sha shimfiɗa da lallausan zanin gado. Mustapha ya shafa gadon ya zauna a bakin gadon yana kallon inda Fahima ta fi zama a lokacin da yake kwance yana jiya. Suratul Baqara da take yawan karantawa ya dinga ji a cikin kunnuwansa, cikin muryarta kamar lokacin abin yake faruwa. Ya limshe ido yana bin surar cikin tasa murya a hankali. Fahima ta farka daga bacci, ba motsin aboki ba na babansa. Wurin akwai sanyi sosai, shi yasa da ta fito daga ban ɗaki ta ɗora jibgegiyar rigar sanyinta akan kayan baccinta. San bata taɓa shiga wannan ɗakin ba ko lokacin da take cikin gidan, shi yasa bata fahimci komai ba. Sai da ta soma sakkuwa daga matattakalar da ke falo. Wurin ya mata kama da gidan Ilham. Indo mai renon Ismail ta gani tana goye da Ismail har ya soma bacci. Ta tambaye ta ina mama, ta ce tana ciki. Ta shiga suka gaisa. Ta ce Yallaɓai ya shigo da abokinsa yana ta rigima baki tashi ba. Fahima ta ce mama gajiya ce, har yanzu bacci bai fita daga idona ba. Hajiya Kyauta ta ce ai yayi baccinsa, ki kwanta ki huta sosai. Fahima ta miƙe ta gama gane gidan.
Hanyar ɗakin da ya zama wurin zamanta ta nufa. Tun kafin ta shiga ta jiyo muryarsa yana karatun Suratul Rahman. Tana shiga ta hango shi a zaune a bakin gado, ta tafi a hankali ta rungume shi ta baya. Nan da na ya janyo ta ta faɗa kan cinyarsa. Fahima, na jima a kwance a wajen nan ina tunanin zuwan wannan ranar. Sai ga shi a yau mafarki na ya zama gaskiya. Mustapha, ina son ka haɗa da farin cikinka. Ina jin tsoron zaman mu a gidan nan, kada ka dinga tuno abin da zai sosa maka zuciya. Ya gyara gashinta da ya sako goshinta. Fahima, kasancewa da ke ya mantar da ni duk wani ɓacin rai. Ina son zaman mu a cikin gidan nan. Duk sanda muka zo wurin nan zai dinga tuno min da lokacin da na so maganin ki. Irin tunanin da nake a kanki a wancan lokacin. Wannan ne zai bani damar tunowa da alƙawarurrukan da ne da zuciyata a kanki lokacin da nake kwance. Kuma ke ma na san zaki dinga yi wa Allah godiya duk lokacin da kika shigo ɗakin nan. Kika tuna da fatanki da addu'a ki Allah ya karɓa. Amma ni yanzu na tuna da korar da Ilham ta yi. Ki manta da maganar Ilham daga zuciyarki, ki shafe babunta cikin rayuwarki. Kamar yadda ita ma a yanzu ta zama. Domin na samu labarin rasuwarta bayan fama da rashin lafiya. Da haka muna gode wa Allah sarki da ya karɓa addu'ar mu ta alheri. Fahima ta ce alhamdulillah ala kulli halin tamat. To ma sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan littafi Baƙuwar Fuska na huɗu. Da fatan masu sauraro sun ji daɗin waɗannan littattafai, Baƙuwar Fuska na ɗaya, na biyu, na uku, sai na ƙarshensa na huɗu da muka karanta yanzu. Kuma muna godiya ga ɗimbin masu bibiyan mu a wannan kafa ta Kai Gama TV. Domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa, sai ku danna mana subscribe akan wannan tasha tamu, tare da kallon dukkanin tallukan da aka ɗora akan kowane bidiyo. Yin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma sukunin kawo muku shirye-shirye akai-akai ba tare da yankewa ba. Da fatan za ku ba mu haɗin kai. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.